Hukunci da aka yanke mana, muna nan muna ci gaba da karɓar hukunci ko kuma muna yin abin da aka umarce mu da mu yi don ganin cewa mun tsira da mutuncinmu. Eh to, ni lokacin da na yi bidiyon ma wallahi ne tsammanin idan shi mai girma gwamna ya gani zai kira mu ne ba mu wata babbar kyauta. Saboda mun yi amfani da wani salo da mun tunatar ko kuma mun sanar da abin da yake reality ne, ko ka ce mun faɗe shi ba za ka ce ba haka ba ne ba, haka ne abin da muka faɗa. So reality ne, yaya za a ga ce okay mun yi amfani da wani concept, ko in ce mun zo da salon barkwanci don muga cewa mun sanar da wannan abun mun yi ba tare da mun zo mun ce mun yi direct attack ba ko kuma mun zo mun yi rashin kunya kai tsaye ko menene, sai muke amfani mu ƙoƙari mu yi amfani da wani salo. Inda wai mun yi shi dan salon wai mu ɓatanci ne ko dan kuma ko rashin kunya ko me, da ba za mu kira suna ba. Amma sai muka kira suna dan a san da wanda muke so saƙon ya je masa. Sai muka yi mashi bayanin cewa ga abin da yake faruwa. Gashi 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 gashi, amma me da ƙarshe sai muka gashi saɓanin mu abin da muke tunani ne. To mun amsa cewa ɓatanci ne lokacin da muka yi, saboda an nuna mana cewa su wayanda suka tsare mu sun nuna mana da farko cewa ɓatanci ne. Sannan kuma da muka zo gaban shi kanshi mai shari'a a lokacin ya ƙara nuna mana cewa abin da muka yi ɓatanci ne. Sannan idon mutane da kuma irin stress na cewa an je an tsare mu tsawon kwanaki a wani waje da zuma cewa ana bincike akan mu mun yi ɓatanci. To kawai sai muka yi admitting ɗin cewa to tunda an ce ɓatanci ne, mu muna da sanin cewa ko mu mun yi imanin cewa wayannan wanda suka ce ɓatanci sun fi mu ilimi akan abun, sai sa muka admitting ɗin cewa eh mun yarda abin da muka yi ɓatanci ne. Amma mu ba mu yi shi da hakan ba, kuma mu a zuciyarmu ba mu sa cewa ɓatanci ba ne ba a lokacin. Har yanzu ai mu ba za mu ce mun ci zarafi ba, saboda me har a yanzu ba zarafi muka ci ba, saboda ba aikin mu ba ne cin zarafi. Da a ce dama mun saba muna ci, sai a ce eh, sai mu ce to mun yadda mun ci zarafi tunda dama aikin mu ne muna, amma ba a taɓa samun mu da wani abu makamancin haka ba. Sai aka zo aka same mu da wannan a wannan gaba, za mu iya cewa ko da ana zargin cewa cin zarafin ne, to mu gaskiya mu a wajen mu ba mun yi shi da niyyar cin zarafi ba ne ba, kuma mu ba halin mu ba ne ba, kuma ba ma fatan, kuma ba ma goyon bayan duk wani mai son ya ci zarafin wani ko wane ne shi. Ina ta jin labaran waɗanda suke ƙoƙarin su ga cewa sun bi hanyar da za su ga sun bi domin su ga sun nema mun sauƙi, musamman ta ɓangaren a judgment ɗin da aka yi. Ina godiya sosai da sosai, kamar yadda na faɗa, ƙwarai da gaske wannan judgment ɗin da aka yi mana akwai wasu sharaɗai da aka gindaya mana wanda suna ba mu wahala zuwa wajen aikin da muke yi, shara da wankin banɗaki kullum yana ba mu wahala har ga Allah. Da ni da abokina muna kashe kuɗi mu zo kullum, sannan idan mun zo za mu yi aikin mu koma a gajiye, mu ba sana'a muke yi wata a zo a gani, kuma mu ba wani aiki muke. Hasali ma yanzu an daƙile hanyar da zan bi ma in yi in aikin gwamnati ne yanzu ba zan iya yi ba, saboda me an yi convicting ɗina, an ce ni convict ne. To ba ni da damar da za a banni ne aikin gwamnati yanzu, ko ina da certificate, na yi service, ina da komai, amma yanzu an ce ni convict ne. So wannan kawai sai dai in ce na gode wa Allah, ban san me haka Allah yake nufi da ni ba, ban san kuma me zai faru ba a gaba.